Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallon mu, gani ga Soja na Gwammaja. Wato Soja na Gwammaja dai kowa ya riga ya san Soja na Gwammaja, wato zuciyar kudu ce a wannan lokaci kamar yadda muke tare da shi. A gurguje Soja, mutane za su zo su ji da wa nake a tare a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum salam.
Muna tare da Musubahu. Ni ne Soja na Gwammaja.
Soja na Gwammaja, yanzu a gurguje duk da za mu hira ta muhimmiya nan gaba a wannan lokaci. A Soja na Gwammaja, a yau mun ji sanarwar cewa wai gwaninka Abdulrazak Ebola, wanda duk duniya an riga an san ka da shi, wanda ake cewa za a ba da miliyan 1 zai dawo wasa. Wai ya batun wannan magana yake?
Eh, to wannan magana kusan daga ɓangaren mu ta fito.
Na'am.
Amma shi wanda ya faɗi magana bai faɗi daidai ba.
Na'am.
Miliyan 3 muka nema a bayan ana son ya dawo wasa.
To misali miliyan 3, kamar su ɓangaren Jamus kuke so su ba da miliyan 3, ko kuma ɓangaren supporter, ko kuma ɓangaren ƙungiya?
A ɓangaren kungiyoyi ba su suke amfana ba. Su ba da miliyan 3 in suna son su ya dawo wasa.
To idan aka ba da miliyan 3, idan ya dawo wasa shekara nawa zai, ko kuma ya dawo wasa har shi ma sai ya zama to cewa ya zama kamar shekaru nawa zai yi ba yana wasan?
To shi wannan abu ne na lafiya da kuma ƙarfi. Yayin da ƙarfin zai ƙare ya ga zai iya haƙura, zai iya haƙura shekara 2 3 zai iya haƙura in ya gaba da abokan wasa.
To kada a ga cewa kamar an siyi wannan dawowar tasa wani zuciya ya ce ga miliyan 3 kuma ana bayarwa wata ɗaya ko shekara ɗaya a ga ya kuma ya ce ya yi rizanin, ya kuke gani da wannan?
Ai wannan abu sai dai a yi shi a rubuce ma in za a yi hakan.
Na'am.
A yi shi a rubuce, idan ya resign sai an biya. In ya resign kafin wannan 'yan lokutan sai ya biya.
Sai ya biya.
Kwarai kuwa.
Sai ya dawo da kuɗin.
Sai ya dawo da kuɗin.
To yanzu misali kamar ko kudu yanzu da kuke buƙatar 'yan wasa wanda kuke ganin cewa kuna neman agaji na 'yan wasa, wanda ana ganin cewa jaruman ku da yawa wasu sun dan kwanta dama ba sa fitowa su wasa, kuma kuna buƙatar da shi Ebola idan ya dawo zai share muku hawaye, me yasa ba za ku iya dawo da shi ba, ko ku ce a kuɗin nan ku ɗau rabi ku bashi ku ce ya dawo don ya share muku hawaye?
Eh, to ai wannan idan hakan ta kasance sai mun zauna mun tattauna tukun.
Na'am.
In aka zauna aka tattauna, idan hakan ta kasance za ka ji daga bakina insha Allah.
To yanzu dai kuna dai ta tattaunawa akan ya za a yi a dawo a share muku wannan hawaye na.
Wannan haka yake, muna nan muna tattauna insha Allah.
To masu kallon mu
Kuma sannan muna nan muna horon yara matasa ƙanana insha Allah. Kwanan nan za a yi mamaki. Daraja annabi.
To masu tasowa dai kun ji mu da Soja na Gwammaja a wannan lokaci kamar yadda muka tattauna akan wato gwaninsa Abdulrazak Ebola a wannan lokaci. Saboda haka kuma za mu zura ido mu ga yadda za a fafata nan gaba akan wannan kaceceniya kan cewa ko zai dawo din ko kuma ba zai dawo ba an ajiye kuɗin. Tunda dai mun san cewa kudu musamman ku yanzu kuke neman agaji a wannan lokaci. To amma in Allah da muna nan muna zura ido kuma muna bibiya za mu ga yadda wannan zai ka. A ƙarshe me zaka cewa musamman masoya na kudu na Najeriya?
To masoya na Najeriya gaba ɗaya ina kira da su a ƙara haƙuri. Lokaci ne mu dama kudawa yawanci gwaninmu baya wuce ƙwaya 2 3, ba ma tara gwanaye a lokaci ɗaya. Amma idan muka samu gwani ƙwaya 2 3 shi yake buwaya kudu gurmaɗa da arewa. Shine a ƙara haƙuri, in Allah da za mu bujuro kwanan nan.
To shikenan masu sauraron mu kun ji a wato Soja na Gwammaja.
Su barka da sai taɓin hannu.
Lalle su baka nan sai taɓin hannu.
Lalle su barka nan sai taɓin hannu.
Alhaji sai dai su baka nan sai taɓin hannu.
Kowai yi ƙungiyar wahalar 'yan dambe. Kowai yi ƙungiyar wahalar 'yan dambe.
Wai 1,500 ya ce ina sarki ɗan moyi a baka ₦1,000 da Allah kai waƙar ɗan liti ƙungiya. Ya ce waƙar ɗan liti za ka yi ta ₦1,000. Ni ladan gaya ma ya ban ₦500. Allah shi biya ka. Rafson ɗan taimaka mana minti 2 za mu saurari waƙar ɗan liti.
Ƙungiyar wahala.
Ga dai dan
Ƙungiya wahala ta cin mai.
Ga dai damban nan.
Ka hankure da mutane, ka ɗauka makanka wasan yara.
To ga dai damban nan tsakanin shagon Abata mai da dogon dan shi da dogon dan Jamilu. Dogon dan Jamilu shine mai wando baki da bulu a ƙasa. Shi kuma shagon Abata mai shine mai hula da kasin ba a tare da shi. Ga dai damban nan Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan da mai to. Ga dai damban nan. To ya fa biyo dogon ɗan Jamilu fa. Wallahi ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa. Shagon Abata mai yana da hannu ba kamar shagon Mada ba a yanzu. Saboda damban nasa shi wanda yana dafa, shagon Mada baya dafa. Ka gani ko? Dogon ɗan Jamilu dai hannunsa yana taimakonsa saboda yana da dogon hannu, in ya zira sai ya dafe su. Ga dai damban nan. Dogon ɗan Jamilu ba. Ka gani ko? Abata mai idan yana yabo wannan hannun in kabar yana samun ka wallahi yanzu a kwashe ka a gurin. Ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa.
A saurara mu ji karan naushi. Bambami barka da karo dawo lafiya. Bambami barka da karo lafiya na shehu mai abun kiya da itace. Na gaba gaba aikin sarki. Baban gidan shawai, baban garba shawai na kande.
Ku kawo mana.
Ga dai damban nan tsakanin autan ɗan Bunza da shi da ga damban nan tsakanin autan ɗan Bunza da shi da Kadar da ɗan Hausa.
Ba kowa. Ga damban nan tsakanin autan ɗan Bunza da shi da ɗan Alim da shi da ɗan Hausa. Kai sarki! Kai sarki! Kai sarki! Kai sarki! Kai sarki!
Ga dai damban nan.
Kai sarki! Kai sarki!
Ga dai damban nan. La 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 la. Wallahi ya kaba shi.
Wallahi koko babu zan yaki. Koko be babu. Koko be babu. Koko be. Dan akwai mazan yaki ko koko be babu.
Ga dai damban nan.
Musa